Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin muna da buƙatar mai kallo ya mana liking, ya subscribing, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. To, da farko za mu fara da jaridar Decrypt Media, inda suka kawo labarin cewa wato duk da yanayin motsawar kasuwa a cikin wannan shekarar ta 2023, idan ka kwatanta kusan da shekarar baya, wato fa yanayin aikata laifuka da scamming da hacking da dai sauransu, abin dai da ya shafi duka wani miyagun laifuka a cikin kasuwar kusan ya ragu sosai sosai, wadda a wani report da aka nuna kusan ya ragu da kusan wato 64% a cewar wato Chainalysis, wadda wannan su ne suka bayyana cewa kusan laifin ya ragu, wadda hakan yake nuna cewa kusan kasuwar an ƙara samun wato security fiye da shekarun baya, wadda wannan babban nasara ne. Sai kuma nan inda Decrypt Media ɗin suka ƙara kawo labarin cewa wato menene wannan sabon social media application mai suna Threads, wadda kuma wato ko zai iya wato benche wato Twitter, wato ko zai iya kere Twitter kusan a wajen karɓuwa da amfani, wadda ga ɗan bayanai wadda ya kamata a ji dangane da shi wannan sabon social media na a wato platform mai suna Threads na kamfanin Meta, wadda kusan mai Facebook mai suna Mark Zuckerberg ya wato ƙirƙira, wadda kusan shi dai wannan sabon social media platform mai suna Threads, wato kusan wato sabon Threads ɗin nan, users nasa kusan dole ne ya zamanto yana da Instagram application wadda zai yi linking da shi, wadda kusan za ka iya login da wato account naka na Instagram, wadda kusan wato posting ko kuma typing na message zai iya ɗaukan wato 500 characters, wadda kusan idan ka kwatanta da na wato Twitter kusan ya wuce Twitter a wannan ɓangaren, wadda kusan kuma idan mutum zai ɗaura abin da ya shafi bidiyo, kusan zai ɗau bidiyo kusan wato minti 5, wadda kusan shi ma dai wannan ya wuce na Twitter ɗin. Sai kuma ɗan sauran al'amura da yake kan shi wannan application ɗin, wadda wannan kusan su amma wato sun bayyana cewa suna ta aikace-aikace dangane da application ɗin, wadda har yanzu ba su gama ba, wadda kusan yana da sauƙin aiki da kuma daɗi, wadda kusan manya sun karɓi wannan application ɗin yadda ya kamata, wadda hakan yake nuna cewa kusan zuwa gaba wato fa akwai yiwuwar ma ya kere wato ita Twitter ɗin, wadda kusan yanzu har wasu sun fara mai laƙabi da wato Twitter killer, wadda kusan ana ganin ya samu karɓuwa sosai sosai, wadda wannan babban nasara ne ga su wato kamfanin Meta ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan kamfanin na investment mai suna Ark Investment ya sai da kusan adadi mai yawa na shares nasa na Coinbase bayan tashin wato farashi na shares ɗin, wadda kusan share na Coinbase ya ɗan tashi a kwana biyun nan, wadda hakan ya sa su wato Ark Investment, wadda kusan ana tsaka da wannan wato rikici na wato ƙaran nan, kusan su suka kwakwasa abin da suka kwakwasa, wadda kuma yanzu wato suka siya shares ɗin da suka siya, wadda kusan kuma yanzu shares ɗin ya tashi suka sai da adadi mai yawa. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato Deputy Governor na wato Reserve Bank na ƙasar India ya nuna damuwarsa dangane da irin tasirin da stablecoins yake yi, wadda yake bayyana cewa kusan wato yanayi na stablecoins akwai yiwuwar wato kusan ya kawo koma baya a yanayin tattalin arziki da kuma wato koma baya ga irin kashe kusan amfani da kuɗi na gida, wato irin fiat currency nasu na ƙasarsu. Kuma yana ganin wato stable coins Zai iya wato kusan zai rage irin wato kuɗaɗen shiga da gwamnati take samu, wadda yake ganin zai zamanto kusan wasu mutane ne masu zaman kansu wadda suka ƙirƙiri stable coins, kusan su ne za su na samun kuɗaɗen shiga maimakon gwamnati, wadda dai kusan ya nuna damuwansa da kuma irin illa na stable coins, wadda kusan wannan shi ne ya faɗi maganganu yadda yake so a kan wato yanayi na stable coins ɗin, wadda ya nuna kusan akwai kusan yanayi na ci baya ga ƙasa. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato fa European Union Security Authority, wato hukumomi na securities, wato securities irin wato dai kaman na SEC, wato Security and Exchange Commission, sun ƙirƙiri su ma wato doka da wannan a ƙarƙashin wato wannan dokar ta MiCA, wato Market in Crypto Asset, wato dai da ita za su ke amfani wajen regulation na harkan cryptocurrency. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wani wato addresses, wato wata wallet da take da alaƙa da wannan wato account ɗin da aka yi seizing na bitcoins na Silk Road, wannan wato marketplace na Silk Road, wato kusan an yi moving na bitcoins ƙwaya 9,000, wato ƙwaya 9,825, wadda kusan ake ganin wannan yana da alaƙa da gwamnatin Amerika, wadda kusan ita ne ta ƙwace wannan adadi na asset, wadda ta ƙwaci wannan wato asset da dama a hannun ita wannan wato kamfanin na wato Silk Road, wadda kusan ake ganin yanzu gwamnatin ita ce ta ke siyarwa. Sai kuma nan inda wato Crypto Potato suka kawo labarin cewa yanayin wato gashi nan yanayin wato Consumer Price Index na watan da ya gabata na June, wadda report ɗin ya fito a jiya Laraba, wadda kusan labarin ya yi daɗi, wato kusan labarin mai daɗi ne sosai sosai, wadda kusan an samu kusan wato 3%, kusan raguwa na 3%, wadda kusan dai wannan labarin mai daɗi ne, wadda kusan amma kasuwar ba ta motsa ta ba da riba yadda ya kamata ba, illa dai ana ganin kasuwan za ta motsa nan ba da jimawa ba. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato wannan coins ɗin na Solana wato ya ci gaba da shiga cikin top 10 waɗanda suka fi ba da riba, wato bayan ya ba da riba a satin da ya gabata da 15%, inda bitcoins har yanzu dai yake ƙasa da dala 31,000. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato wasu manyan analyst sun yi hasashen cewa akwai yiwuwar fa a fara wato pre-halving rally, wato akwai yiwuwar ya fara a kowane lokaci sakamakon gabatowar halving na 2024, wadda zai faru a 2024, wadda shi kusan ake ganin zai wato halving ɗin idan ya rage wato yanayin abin da ake samu na mining, wadda kaman halving shine idan ana samun ɗaya za ka koma samun rabi, in kana samun rabi zai koma kusan samun rabin kwata, wadda kusan yakan zo ne wato yana circulating ne duk wato shekara 4, wadda duk bayan shekara 4 abin da ake samu a mining zai zo ya ragu, wadda suke ganin cewa akwai yiwuwar bitcoins ya fara motsawa nan ba da jimawa ba sakamakon gabatowar halving ɗin. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wannan kamfanin na Celsius Network wato sun shigar da ƙara a kan wannan wato Stakehound, wadda suka nemi cewa wato a dawo musu da wato asset na a dawo musu da token nasu, wadda ya kai wato darajar shi ya kai wato dala miliyan 150, wadda wannan ya faru ne sakamakon wato ita wannan kamfanin ta Stakehound ta kasa dawo musu da tokens nasu, shine suka shigar da su ƙara ɗin. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa Wato bankin China da kuma kamfani na telecommunication da kuma unicorn na China, wato suna gwada, wato suna testing na offline payment, wadda za a ke biyan wato digital yuan ta hanyar wato SIM card, wadda suna so ya zamanto kusan zai na amfani ne ta wato offline, wadda zai zamanto wato ta hanyar SIM card ba tare da kusan an yi wato connecting na internet ba, wadda dai kusan suke so su sauƙaƙa al'amuran. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato Shiba Inu yana daga cikin wato top coins inda ya fi zama wato popular crypto a South Africa da kuma ƙasar Ivory Coast. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato fa wannan coins ɗin mai suna Bone kusan yana target na $2, inda kusan yake motsawa sakamakon gabatowar launching na Shibarium, wadda kusan ga yanayin yadda chart ɗin da kuma pattern ɗin yake, wadda kusan ya ba da riba da 3% a jiya ɗin ma, wadda ake hoping na cewa akwai yiwuwar ya taɓa $2n nan ba da jimawa ba. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato wani babban analyst ya yi hasashen cewa wato fa bear market ta ƙare, illa yanzu kawai za a shiga bull run, wadda kusan ya bayyana dalilansa na faɗan haka ɗin, wadda kusan gashi nan dai yadda ya nuna wani pattern na wato 200 week moving average, wadda hakan yake nuna cewa akwai yiwuwar ma an fita a bear ɗin, wadda kusan har ya ma mutane kusan congratulation na wato tsira daga kusan most kusan sakamakon bear. Wannan ita an sha wahala a cikinta, wadda ba a taɓa yin bear wadda aka sha wahala kamar wannan bear ɗin ba, wadda an jima a cikinta, wadda har yake wa jama'a congratulation na wato tsira da suka yi daga kusan wato bear mafi muni, wadda kusan ba a taɓa yin irinta a cikin kasuwar ba, wadda yana ganin shi yanzu an fita a cikin bear, wadda kusan dai har yanzu muna ciki, illa dai kawai pattern ɗin da ta nuna ɗin akwai yiwuwar a fita ɗin, wadda kusan kasuwan dama a hasashe take akwai yiwuwar an fita ɗin. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato fa wasu whale sun yi moving na Shiba Inu wanda ya kai ƙwaya wato miliyan 542, wadda wannan babban nasara ne. Sai kuma nan inda wato U.Today suka kawo labarin cewa wato shi ma nan wani trader ne yake bayyana cewa wato fa farashin bitcoins ya yanayin pattern na farashin bitcoins yana targeting na dala 37,000 ne, wadda wato kenan idan ya motsa zai taɓa dala 37,000 yanayin pattern ɗin da ya nuna ɗin. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribing, ya sharing, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin updates. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.